نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yau, barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka inda muke karatun littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam a kowace ranar Talata. Yau muna Talata 2 ga watan Zulhajji, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da birnin Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da 20 cicicip ga watan Nasara, watan albashi, miladiya haihuwa Annabi Isa alaihi salam in saka 2023 idan wai labarin ya inganta. To kusan muna cikin babu salatul jama'a, babu salatul imamati wal jama'a, babu salatul jama'a ko wal imama, haka ne ko? Babu game da sallar jam'i da kuma limanci. To kusan hadisan da muka karanta suna da ɗan yawa, za mu tashi hadisin Amr bin Salama. Bismillahir rahmanir rahim. An Amr bin Salama radiyallahu anhu qala qala abi ji'tukum min indin nabiy sallallahu alaihi wa sallama haqqan wa qala idza hadarat as-salatu falyu'azzin ahadukum وليؤمكم أكثركم قرآنا. قال فنظروا فلم يكن أحد أكثر مني قرآنا فقدموني من أنفسهم وأنا ابن 6 أو 7 سنين. رواه البخاري وأبو داود والنسائي. Wani hadisi an karɓo sa daga Amru bin Salama. Amru bin Salama wato shina ɗaya daga cikin wato me yake da suna tabi'i, ba sahabi bane, tabi'i ne, amma yana cikin kibaru tabi'i ne, yana cikin manyan manyan tabi'awa. Kun san tabi'a kala uku ne ko? Ɗabaka ne, akwai ɗabaqatul ula, akwai ɗabaqatul wusda, akwai kuma ɗabaqatul sugura. Akwai ta sama, akwai ta tsakiya, akwai ta ƙarshe. To haka kuma ko ɓangaren rijal na mazajen hadisai su ma haka suke, akwai na sama, akwai na tsakiya, akwai na mi na ƙarshe. Domin akwai kibarus sahaba, akwai ausadus sahaba, akwai sigarus sahaba. Wato ana akwai manyan sahabbai wanda suka daɗe ga shekaru, sun riga ka shiga addinin mu, suna cikin sabiqun al-awwalun, irin su sayyidina Abubakar, irin su sayyidina Umar, su sayyidina Usman da sauran manyan manyan sahabbai da suke kibarut tabi'in. Akwai kuma ausad matsakaita, su ba su zamo manya ba na shekaru amma kuma ba ƙanana ba, ko ba haka ba, irin su Abdullahi ibn Abbasin, Abdullahi ibn Mas'ud da sauransu. To akwai kuma wanda suke na ƙasa na ƙarshe kamar irin su Abu Tufail, wanda malamai suke cewa kamar shine na ƙarshe a cikin sahabbai, duk wanda biyo bayan sa sai a ce mai tabi'i, babban tabi'i. To wannan tabi'i yana bamu labari ya ce qala abi, babana ya ce. To babana shine Salama, shi ko kaga sahabi ne. Sai yake cewa ji'it wallahi na rantsi da Allah, ji'itukum na zo muku min indin nabi, haka ne ko, daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙƙan da gaskiya. Mun ga labarin da zan baku wallahi daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ni dawo, labarin gaskiya ne zan karantar da ku. To bayan na dawo da wajen Annabi, a wata ruwaya an ce kwanan su 20 suna karɓa hadisai, yana karantar da su ilimi, yana ba su bayanin abin da za su rayuwa a duniya da kuma abin da za su gyarawa da Allah. To bayan an kare sai manzo Allah ya fahimci suna son su koma gida domin su ga iyalinsu, wasu su je su yi mu'amala aure da iyalinsu da sauransu. To sai Annabi ya gaya musu wagga magana da zan faɗi yanzu. Wa qala, sai Annabi ya ce musu idza hadaratis salah, idan lokacin sallah ya halarto, to falyu'azzin ahadukum, lalle dole ne ɗayan ku ya kiran sallah. Kaga nan falyu'azzin yana nuna fi'il amrin yadullu ala alwujub, lalle ɗayan ku yayi muku kiran sallah. To sai malamai suka ce lalle kenan kiran sallah ga jama'a idan za su yin sallah wajibi ne. Me ya zama ne wajibi? Umurnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce lalle ɗayan ku yayi muku kiran sallah. Amma Imamu Shaukani a cikin littafin Nailul Awtar fi Muntaqas Sayyid al-Akhyar cewa yayi lalle kiran sallah yana zama wajibi a cikin unguwa gaba ɗaya idan babu ladan. To sai ladan guda yayi kiran sallah don ya sanar da mutane al-ilamu bi dukhul waqti salah, a sanar da mutane cewa lokacin sallah yayi. To wannan kiran sallan da ladan zashi a cikin al'umma gaba ɗaya a cikin unguwa, to wannan ta ɗauki wajibi. Don haka wani masallaci in yayi Ya zama yayi sunna. Wani masallaci in yayi ya zama sunna. Amma dai mutum guda in ya kiran sallah, sauti ya kai ma jama'a ga kabbaratu sauti a lasifikoki, to shikenan wannan kiran sallah an ɗauke wajibi. To sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma abu na biyu, wal ya ummukum aktharukum qur'anan, sannan wanda ya hiko yawan har da alqur'ani shi muku limanci. To kun ji jama'a, limanci da ka'ida hadisi ba abincin da aka waɗi cikin littafin malikiya ba, wanda ya cancanta ya bada sallah salamatul ada, wanda ada doguwar gaba, dogon da ya kowa tsawo ka wacce bai a mazhaban malikiya su suka ce shi ya kamata a fara gabatar suwa ga sallah. To kaga akwai kuskure, an samu dogon mutum ya ke da duk ya hi mu tsawo, amma komai bai sani ba na fiqihun Qur'ani, komai bai sani ba na fiqihun hadisi, ta yaya za a gabatar da shi kuma ya jagoranci mutane ga addinin su na lahira? To kaga hadisi abin da ya nuna, lallai wanda ya hiku yawan har da alqur'ani, ya hiku sanin tafsirin alqur'ani da ma'ana alqur'ani da ilgazin alqur'ani da balaga alqur'ani da asbabun nuzulin alqur'ani, to shi zai ba ku sallah. Don haka nan wal ya ummukum aktharukum qur'ana, wanda ya hiku yawan alqur'ani a cikin kira'o'i guda 10, in an samu cikin ku an samu mutumin da duk ya san su kuma ya haddace alqur'ani kuma ya san ma'anarsa, domin akwai tadabburi na qur'ani. Domin in ka ce ka karanta alqur'ani amma ba kai tadabburi da shi ba, to ba a ce ka ba da sallah. Aya anzalnahu ilaykum ilayka mubarakum, sai Allah ya ce mi liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. An kawo alqur'ani an sabkan muku shi domin ku yi tadabburi da ayoyin alqur'ani kuma masu hankula su wa'azu da alqur'ani. Allah ka sa mu na cikin su. To limanci jama'a sai wanda ya san alqur'ani ke limanci. Ƙala, to shi wannan mutum yana bamu labari sai ce fa nazaru, sai da muka taru aka yi mitin aka haɗu wuri guda gaba ɗaya, sai suka kalli kowa aka jiddiba aka ga to wai himu har da alqur'ani shi zai ba mu sallah, domin manzo Allah ya ce wanda ya cancimta, wanda ya hiku har da alqur'ani ba ku mi ya ba ku sallah. Sai suka kalla suka ga wai kamata ba, fa nazaru, sai suka yi duba, falam yakun ahadun akthara minni qur'anan, duk taron nan ba wanda ya hini yawan har da alqur'ani, in ji wa, in ji shi wannan Amr bin Salama. Sai ya ce faqaddamuni, sai suka gabatar da ni baina aidihim, ina gaban su, wa ana ibnu 60 aw 70 sinin, shekara ta 6 ko shekara 7. Kun ga kenan jama'a, sharaɗin ba da sallah babu balaga ciki, sharaɗin ba da sallah babu aure ciki. Ce wai ai wane bai balaga ba don haka wallahi ba mu bari ba mu sallah. A'a, in dai ya yi mu sanin Qur'ani akar maka Allah, shi an balagagge bai ba mu sallah. In ya a kware ko in ya yi mu sanin hadisan manzon Allah da alqur'ani da ma'anarsa, to sai a gabatar da shi ya ba da sallah. Kenan tun da nan sun gabatar da ni, sun gabatar da ni shekara ta 6 ko shekara 7. Ku fahimci wannan abun ha, ni da suka gabatar su cikin waɗanda suka gabatar da shi wannan yaro ya bada sallah akwai baba ne wa, amma baba ne bai hishi yawan har da alkur'ani ma sai suka gabatar da shi ya bada sallah. To bari in tambaya, wai shi wanga yaro a an ka yi ya san alkur'ani har ya hi mutanen da suke tare da shi sahabbai manya sanin alkur'ani, har suka gabatar da shi ya bada sallah yana shekara 6 ko shekara 7. Imamu San'ani a cikin sharhin Bulugul Maram Subulus Salam cewa wannan yaro aikin jirgi ya kai na kwale-kwale, dan yaro ne dan ƙaramin shekara 6 zuwa 7, amma aikin gada ya kai na jirgi na kwale-kwale bai tsallakar da kowa cikin ruwa zuwa wani gari da wani gari sai wanda yake sahabi. Don haka idan sahabbai suka dawo daga karatu wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to zan tsallakar da ku da sharadi, ku faɗa mini ilimin da kuka hardato ga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To su kuma kowa sai ya ta faɗa mai wajen tsallaka yana yana har da cewa ko da aka ahamo duk tungarsu, duk shiyarsu, duk unguwarsu, duk layinsu, babu wanda ya sanin Qur'ani sai dai bai shekara 10 ba, shekara 6 zuwa shekara 7. Don haka shi alliman. Kuma nan ai don ma muna da al'ada garin ga ni ganin na taba saukar da wani sabki ya ɗaya ko tushi bai ba, ya kuma garin su an kai mai limamin juma'a. Tsakanin Allah, limamin juma'a. Ran nan na ƙare karantar suwa nan, na ban nan ma gidan ga, na kama hanya na tafi can. Ko da ni zo an ce gashi an kawo mini dawa, an kawo mini gero da wasu abubuwa irin abubuwan nan ta abin kyauta ta jin daɗi. To shi na dai ce ina an ce yanci yayi kara, in ya dawo zai biyo nan ya gaisa don wuciya da shi. Ina nan bakin garka sai ni ga ya dawo da rawani da alkibba da kandili. Da ya kware su sanan ni gane shi. Na ce Halilu, ya ce a kan kallah, me ke faru ana ga ka koma tsohuwa ga? Ya ce ai malam yanzu kana magana da limamin jima'a ne. Na ce a kamar yaya? Ya ce ai limamin jima'a ne ke. Sai na gyara zama. Na ce limamin jima'a, to kai Halilu daga sarkewa sai ka zama liman.
Ya ce malam, ai duk garinmu babu wanda ya kai ko ijihi 10 kaf garinmu gaba ɗaya. Don haka ni a babban liman, ni a matsayin marji'i, ni a wakilin su, duk ilimi wanda za a faɗi na ya kowa. Don ni na fara ahalari ban ƙare ba, amma kuma na sauke, ban yi tushi ba. Kaga Qur'anin ma yana lauɗi ciki ne don bai iya tsaya mai ba, amma shi limamin juma'a. Sai ce to kai Halilu, ya kaka ba da sallar juma'a? Domin juma'a akwai huɗu ba, akwai bayani, akwai kaza, akwai. Zai ce ai malam, na ce mana ko ilimi ba. Don haka da na hau mambarin nan ni karanta wata aya, ni bayani gwargwado abin da nake ji ga bakin ku, kawai sai in zauna na yi huɗu ta farko, sai in sake tashi in samu ko sabbi ko mallama amma sai in dan karanta in dan wani bayani da ni ji a gare ku, sai in zauna. Shikenan da na kare sai in jiro in ba da sallah. Mallam wala yanzu wata na 9 ina ba da limanci. Ko shi abin da ya sani zo yanzu ni shigo Sokoto, littafi na nake so in sau in ɗan wasu 'yan kwanaki in samu ɗan ilimi ko duk da yake in sa ya komawa, domin in sun kaɗan daɗe ban gani kuma mutane za su shiga su auka cikin halaka. To sannan na dai ni ba shi dama cewa to duk inda yake ya buɗe littafi sai mu ya waya, ya yi min filashin ɗin in kira shi mu karatu. To kuma yanzu ya kusan kare risala ta waya tsakani da Allah. Wagga risala da ka sani din an sai an wuce Izziya, sai an yi hadari, a yi ashmawi, wasu a mazan malikiya ma sai an yi kurɗaba, sannan a zo a yi Izziya, sannan a yi risala. Yana cikin risala, yana cikin kitabul jihadi, littafin jihadi ta waya. Yanzu mun tayi hutu sai bayan sallah. To kaga kenan jama'a wala ilimi sa kaina. In dai mutum na sabkewa bai yi tushi ba kuma ya sa kai ne ga wannan, kuma lokacin da ya zo na almajiranci ya zo babu wayan gida ya wanke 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 haka abubuwa. Ubangiji yana ba da falala ce ga wannan. Yanzu limamin jima'a ya ce kuma malam wallahi da kahin in taho, ya ce da tungan mu zuwa wata tunga aka zo a ɗauko ni mallami, kuma wallahi malam mallamin nan komai bai sani amma ya himu ilimi don ga lokacin. Sai aka ɗauko ya ba da sallar tarawihi, in an kai kusan ƙare sallah a haɗa mai rago da akuya da wasu abubuwa da wasu 'yan kuɗaɗe da gero da gumi a haɗa mai sai a rakai sama raƙuma a rakai. Na ce to ya kuka idi? Ya ce wala idi sarki ka ba da idi kuma komai bai iya ba. Kaga alhaji har yanzu muna cikin abubuwa na jahilci. Allah kawo muna mahita. So don haka kun ga nan kenan sharaɗin da aka kawo muna na ba da sallah sharaɗi ne na cewa a ba da sallah akan wanda ya sanin alkur'ani, ba wanda ya sanin shekaru ba. Don haka duk mun shekarun nan kowa tsoye muna ga wanda tsoye muna shekara ta 60, sai mu gabatar da Ustazu Abba ko Ustazu Muhammad ko wani baban gida ko wani ɗan yaro in ya himu ilimi ce akar maka Allah ba mu sallah. Kuma shi haka shari'a ta tanada. Amma cewa wanda ya kowa tsawo ya ba da sallah, sannan wanda ya rabbul manzili, sannan musta'jiru, sannan kaza, sannan kaza, wannan bai inganta ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya inganta wanda ya kowa sanin alqur'ani ya ba da sallah. Shi ko sanin alqur'ani kala biyu ne: sanin qira'a tai da ma'anarsa da tadabburi da shi, sanin fassararsa. Abu nawa? Abu biyu. Ka san shi, ka san fassararsa. Domin in ka san alqur'ani baka san fassara ce ba, to ana ji ma tsoro ka ki aiki da shi. Shine sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisi, inna min ijlalillahi, yana daga cikin girmama Allah, ijlali girmama zishebil muslimi, mai hurhura musulmi. Girmamar da Allah ne idan ka ga dattijo yana da hurhura kuma da shi aka sallah, to in ka girmama shi ka girmama Allah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ɗaya kenan. Na biyu sai aka ce kuma wadhi sultanil muqsid, girmama Allah ne girmamar da shugaba mai adalci ga al'umma. In ka girmama da shugaba, kan mutunta shugaba wanda ke adalci ga al'umma, yana daga cikin girmama Allah, ka girmama Allah. Na uku, wa hamilul Qur'an, hakanan girmama Allah ne ka girmamar da wanda yake mahardacin alqur'ani. To amma ga mahardacin alqur'ani sai da aka sa ka'ida. Kaga can wajen girmama tsoho mai horhora musulmi babu ka'ida, musulmi kawai an ce, ba ce mumini ba. Na biyu kuma wajen girmama sarki shugaba an sa ka'ida, amma sai aka ce mai adalci. Amma wajen Qur'ani ya haɗari, sai aka ce ka girmamar da mahardacin alqur'ani, hamilul qur'ana ghairul jigali wal jafi anhu. Mahardacin alqur'ani ba wanda ya wuce wuri ba, ba wanda ya kauda kai bai aiki da shi ba. Kenan shi wajen girmama mahardacin alqur'ani sai ya cika sharadi guda nawa? Guda biyu. Na farko bai wuce wuri ba. Wuce wuri shine ka wuce gona da iri ga Qur'ani, kamar irin masu sallati suna sai da magunguna, kamar irin masu yin cibbo ne, kamar irin masu kaza masu kaza, wannan yana cikin gali, wuce wuri ne, ba shi an manhaj Qur'ani ba. Sannan jafi an kau da kai daga rashin aiki da shi. Wani ɗalibi ya taɓa faɗa mini cewa ga wani nan ya haddace alƙur'ani, ya aza ƙur'ani saman kujera, zai hawan ƙur'ani ya yi arwallah. Ƙur'ani ya ɗauko zai azawa saman kujera ya hau ƙur'ani ijihi 60.
Ana yi masa kuwa kakka hawa, ya ce wallahi sai ya hau, don Qur'ani ijihi 60, shi ma kai ne akwai ijihi 60. To kaga in ka auna wanga an ce ma kawo shawara ki a baka shi, kaga wanga ana kawo shi. Kaga ga Qur'ani ya hardace, ga gardanci da zama ne bagarde, amma kuma bai yi aiki da mi ba, da Alqur'ani. Shi ko Alqur'ani Allah ya ce na ba ku shi li yadabbaru ayatihi wa li yatadhakkara ulul albab, domin ku yi tadabburi da ayoyin Qur'ani, sannan masu hankula su wa'azu da Alqur'ani. Allah ka samu wa'azu da Alqur'ani. To ya ku bayan Allah, kun ga dai yanzu hadisan ga guda biyu da muka karanta duk suna muna bayanin limanci, kuma wannan limanci ana nuna mana lallai fifiko ne ga wanda ke ba sai shine wanda ya san me, wanda ya san Alqur'ani. Hadisi na gaba, an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ummul qauma, wanda ke limanci cikin mutane, aqra'uhum likitabillah, wanda yi su sanin littafin Allah, wanda yi sanin alqur'anin Allah, to shi ke limanci cikin mutane. An gane ko? Ta'ala madaukakin sarki. Fa in kanu fil qira'ati sawa'an, idan sun kasance wajen karatun Qur'ani daidai suke, duk mun taru nan kowa ya haddace alqur'ani, kowa ya qira'a, to fa a'lamuhum bis sunna, to a gabatar da wanda ya yi su sanin hadisi. In an san alqur'ani gaba ɗai, to amma ga wani nan ya san Bukhari, ya san Muslim, ya san hadisan kutubu sitta da ma'anarsu da rijal ɗinsu da ilal ɗinsu da komi duk ya sani, to sai a ce malam kai ka yi mu domin ka san alqur'ani kuma ka yi mu sanin hadisai, don haka kai kamata ka yi mu da limanci. Jama'a muna gane karatu? Na'am. To kai kenan fa'ala muhim bis sunna. Sai yake cewa fa in kanu fi sunnati sawa'an, idan sun kasance ga sunna ga hadisi duk daidai suke, sun san alqur'ani kuma an zo wajen hadisan ga kowa ya sani, to fa'ala muhum fa aqdamuhum hijra, to a gabatar da su wanda ya fara hijira da Makka zuwa Madina. To yanzu kaga nan maganar hijira babu ta ko? Tunda mu nan kaga nan ba, amma ana hijira amma dai ba mu yi ba. Su dan hodo nan sun yi hijira ko? Haka ne ko? To kaga in nan ba mu kawo mu hijira sai mu dan daga mu yi gaba. Fa in kanu, in sun zama fil hijrati sawa'an, a hijira duk daidai suke tare suka tahi, to fa aqdamuhum silman, a gabatar da wanda ya fara shiga musulunci. In Allah za a samu wanda ya fara karɓa addinin musulunci cikin su, to sai a ce to tunda duk sharuɗan ba da sallah an cika su, kowa ya cika su, to kai ka rigaye mu shiga musulunci, don haka a girmamar da shekaru a ce ba mu sallah. To amma yanzu ka diba halin da muke ciki, ɗayan mu ba su girmamar da magabata. Abubuwa tarbiyya ta lalace. Je da ke gabatar da wata walima nan Mabera, nake wa iyaye mata nasiha game da waɗanda ɗiyan da aka haihuwa, mu yi ƙoƙari mu zauna da su, mu kula da su. Allah ɗaya san cikin ɗiyanka wanda zai zama ma sanadiyar tsiranka cikin ɗaya. Nace ni na ga wata yarinya karama ana buki, iyakata shekara 9 zuwa 10, amma tana da wani yaro wanda suke tare, ya ba ta kayan maye gaba ɗaya, ya kula da an riƙe ga hannunta, ban san inda suka hito ba, ni ga idanuna na gane su. Ba ta iya ɗaukar kula, in ta ɗauki kula ta faɗi, shi ma shi faɗi, duk yaran. Ina iyayensu? Eh? To mu sani ba wai mu haihe ɗiya ba kawai mu haihe mu duniya, mu bazo su kama an watsu sunge, ba mu kula da menene Allah ya aza muna akan su. Allah ce haqu anfusakum, ku kare kanku, wa ahalikum, ku kare iyalanku, naran, saboda wutar tana da bala'i, sai Allah ya ce mata naran akan na kira wata irin wuta, ba a ce annaro ba, wadda ma'arifa a sa alifin da lamu a nuna kenan wannan wutan an santa. Ku kare kanku da iyalanku daga wata irin wuta. Sai Allah ce wa qudu hannasu wal hijara, abinda wutan nan ke sa ta ƙara hasuwa, a kada mata mutane, a kada mata duwatsu. Ba irin wutar duniya ta ba. Ita wutar duniya ya aka ta hasu shine a kasta ta, a watsa mata kasan kalin zari, a samu kuma itacen sun bushe ko kuma kawai ya bushe, sai haka ta kama balbal. Amma ita wutar lahira ba ta hasuwa sai an kada mata mutane, in ji Allah, da duwatsu. Na roƙi Allah kai muna kariya. Malaman tafsiri suka ce nan mutane ana nuhin al-kuffar, kafirai. Al-ahjar ana nuhin su ko al-asnam, gumakan nan da suke sassaƙawa suna bauta, to su ne ake watsawa cikin wuta. Allah ya kare jikinmu. To ya ku bayin Allah, nan fa aqdamuhum silman, sai a gabatar da wanda ya fara shiga musulunci. Da haga da in ka ga yaro, in ya san ka, in bai san ka ba, sai haka ya tarbe ka, baba ya gaishe ka, ga mutunci. Amma yanzu kaga ko ɗanka in baka da kuɗi bai girmama ka. In ka gana baba baba yana wani laɓe laɓe, to ya ga kana da na'ata, akwai kaya makirin Allah, don haka sai ya laƙe ma don ya amshi kaya. Wallahi malam, kaga akwai matsala jama'a. In mutane sun ka zama rayuwarsu ba su ganin girman komai sai kuɗi, muna cikin bala'i. So don haka mu yi ƙoƙari mu kula da yaran, kuma abin da zai sa zuciyarsu ta yi taushi su samu abin ga shine karfafar da su da yin sallah da kuma yi musu hukunci in ba su sallah. Cikin musu hukunci ne in ba su sallah shi zai nuna su ga girman ka. Allah ka ba mu ikon sabke nauyin da Allah ya muna. Wa fi riwayatin sinnan, a wata riwaya A gabatar da wanda ya yi shekara, maimakon a ce silman wanda ya fara shiga musulunci, to sai a ce sinnan. Sinnan daga sinnu ne shekara. Ya ce to wanda ya tsohe ma mutane ya ba da sallah. Sai manzo Allah ya ce wala ya ummunnar rajular rajula, kada mutum shi ba da sallah ga wani mutum fi sultanihi, inda yake da iko, wala cikin gida ne, ala takrimatihi, akan keɓaɓɓen hidarsa, illa bi izini, sai da izininsa. Idan an shigo ofis, kakka hau kujerar kwamishina ko kuma famanan sakatare, ko kuma a ka shigo gida ne ya gayyato ka, kada ka ware wani wuri inda ya ware inda yake zama, kada ka zo da zuwan wurin ka zauna. Sannan ko ka cincimta ka bada sallah, idan dai gida ne ko wuri ne na inda yake ko ofis ne, kakka gabata ka bada sallah sai ya ce wani babu sallah, domin nan yanzu shi adda haƙi shi Allah azam. Jama'a mun gane? A ma'aikata kwamishinan shi a haya, shi a babba mai mimi famanan sakatare, sannan ayyuhan nasu saura daraktoci da sauran. Da haka in an zo ofis aka taru lokacin sallah ya, amma ka haddace alkurani kira'o'i goma ka san kira'a Susi, ka san kira'a Bazzi, ka san kira'a Kumbula, ka san kira'a Khallad, ka san kira'a Ibn Amir, ka san kira'a Dan Galbun, ka san kira'a kowane duk ka iya. Amma hawan ga shi a kwamishina shi ko sabki ya bai ba. Ina ruwan Allah ga har da ga kanka. To amma yanzu ha mutum kun kai lokacin sallah azhar ya kai cincimta, amma ga shugaba. To manzo Allah ya hana ka ka shiga gaba da sallah sai in ya ce wane wuce ba mu sallah. Jama'a mun gane? Haka nan zama cikin shihidan mutum ko ofis ne, in ka zo gidan mutum yana da wahalu, akwai wani wuri inda za ka ga an dan sa wata darduma ko an sa wata kafi ko an kawo wata shihida daban an aje, an kawo wani hilo, to wannan wurin mai gida ne. Don haka da zuwa an ce ku shigo za a tattaunawa, kakkai tulluba tsulluga shinhidan inda mai gidan yake. A'a, sai in ya ce Alhaji bismillah bismillah kujerar bismillah bismillah, to wannan kaga ya bada dama. Jama'a musulunci na tsara mana tarbiyya. Musulunci na tsara mana tarbiyya. Don haka ko babban mutum ya kai wani matsayi don yana abokinka, kakka muzanta cikin jama'a. Na sun tashi ne wallahi. A to me wani kasan tashi ne? Na nace da Allah tare muka tashi, classmate ɗina na wallahi. To me zai gwada min? A'a, yanzu sassabta mallam babban na office ne. Allah ya daga shi. Ka sassabta, ku bari sai in kun kuma can cikin gida sai ku tattauna ɗan uwantaka. Wal Ibn Majah min hadisi Jabir radiyallahu anhu, wala ta ummunna imra'atun rajulan, kada mace ta yi limanci ga namiji. Aina ina ganin hadisin kamar ya dan sha ko da bai inganta ba dai kaga ma'ana ce akwai haske, saboda mace ta bada limanci ga namiji, Allah dai san sallar za ta rushewa. Tana ka a ƙwarai ya ce ƙwarai ku. To ka gani, wala arabiyun muhajiran, kada ba kauye shi limanci ga wanda yake muhajir, wanda ya hijira. Sannan wala fajirun muminin, kada fajiri ya bada sallah ga mumini. Wannan hadisi isnaduhu wahin, isnadi ne yana da rauni, isnadi da rauni, amma matani ne bai da matsala. Wa ana Anas radiyallahu an an nabi sallallahu alaihi wa sallama qala rusu sufufakum, ku haɗe sahunku. To kun ji a jama'a, abinda aiki makaratu shine aiki. In an zo ba yatsa da yatsa aka dai dudduge da dudduge da kafada da kafada, sahun ya miƙewa. Don haka mu yi ƙoƙari mu naɗa nan wani wanda zai zama muna helaman sahu. Da lokacin sahu ya yi, in aka zata da sallah, ba za a tada sallah ba sai ya tabbatar da sahu ya miƙo. Haka manzon Allah yake naɗa sahabbai guda biyu. Hadisi na cikin Muwadda. Ya naɗa su, in ya naɗa su ya ce wane da wane ku kula muna sahu, sai su kama shafa kafada da kafaɗan mutane. Har aka ce sahabbai kafaɗun su nan tuwayen suna kekkecewa saboda tara, saboda macewa wajen sahu. An ga tuwayen ka sai su kece wajen zaman banza. To amma kaga sahabbai kaje da suke. Kuma Imam Bukhari yayi babu cikin Sahih Bukhari, babun iltizamul ka'abu bil ka'abi wal qadami bil qadami fi sala, babe game da hada kahoda da kahoda da dudduge da dudduge cikin sallah. Da haka yatsa da yatsa sahu bai miƙewa, amma yanka hada dudduge da dudduge sahu zai mi. Kuma cika sahu yana cikin cikon sallah, kuma cika sahu yana kawo mana haɗin kai. Manzo Allah yana cewa ku daidaita sahu, wallahi ko Allah kawo saɓani tsakankanin ku, wallahi ku gyara sahun ku ko Allah ya kawo ya muci tsakankanin ku, ku daidaita sahu domin cika sahu yana cikin cikon sallah. Wannan duk ishara ta akai muna cewa lalle in za mu yin sahu mu yi ƙoƙari mu inganta sahu mu. Jama'a mun gane ko? Sannan nan aka ce rusu, kun ga ba a ce sawu ba. Akwai ruwa da aka cewa sawu ko sawu ku haɗe, nan rusu ko mace. Wani ya ba mu labarin wani da cijo da suka yi sahu, dan yaro irin kai sunna ɗin nan, sai ya zo laƙe mata cijon nan, ya laƙe mai kawa da kawa, ya mace tsohon, sai tsohon ya bar sahun ya koma wani gehe. Sai ɗaya yaron ya sake biyo shi kuma ya sake kabbartawa, ya kunkume haka, ya rungume hannu ne, sai ya bar sahun, sai ya sake bi ne. Sai ce ma yaron, shin kana ji da ni halal? Mu ta waje in kana ji da in ji na haka, mu ta waje Allah in kana ji na. Saboda tsohon ya ga ya jaye ya biyo shi, ya jaye ya biyo shi. Kako yaro ka ji tsoron Allah, ba haka nan ba, haka aka daidaita sahu ba. Haɗe sahu yana da alaka da mi da liman.
Malamai suka ce idan liman ya ce a gyara sahu, to ya ba kowa haƙƙi, kowa ya daidaita sahun dan uwa ne da dan uwa ne. Allah ka ba mu ikon yi. Sai manzo Allah ya ce wa qaribu bainaha, sannan ku kusanta tsakankaninta ita sahu, wa hadu bil a'naq, sannan ku daidaita wuya da wuya, wuyoyi a daidaita su a wajen mi, a wajen sallah. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud wa Nisa'i wa sahahu Ibn Hibban. Ibn Hibban al-Busti ya ce hadisi ne sahihi. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khairu sufufir rijali awwaluha wa sharruha akhiruha. Manzo Allah ya ce mafi alkhairin sahun mazaje sahu na farko shine mafi alheri. Ka taho cikin sallah, kakka yadda ka zamo sahu na baya, ka zamo sahu na farko shine yake alheri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mutane sun san abin da aka sahu na farko da kiran sallah, wallahi da za a ce bawa mai shiga sahu na farko sai an yi ƙuri'a, da ya kamata su yi ƙuri'a don su samu wannan falala, in ji manzon Allah. Haka dan kiran sallah, haka da an ga ladan na kiran sallah sai ya ce ai talauci, talauci, wai talauci ne aka ce ma talauci, wai bai kuɗi. Ni ko na ga ladannin da suka yi kuɗi a harkar lahira ta. Da haka da kiran sallah da sama da shiga sahu na ɗai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa lallai inda mutane sun san falalar da sun yi ƙuri'a, da ya kamata su yi ƙuri'a. An gane ko? An gane. Hairu sufufin rijali awwaluha, mafi alkhairin sahun sahu na maza sahu na farko, wa sharruha akhiruha, mafi sharrin sahu shine sahun ƙarshe, ka zamo sahu na ƙarshe. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ɗayan ku ga aikin alkhairi bai zama shi na zama baya har sai Allah ya baya da shi cikin wutar jahannam. Don haka ana son dukkan taho sahu, akwai wanda wai sahu na ɗaya yake wa, sahu na biyu yake, amma a ce ga sahu na gaba ya ƙara shiga, sai ya ga ɗaya ce wani bismillah shiga, ka yi hasara alaji, bar tura shi ka tare kanka ka samu falala. Amma kan san abin da aka ce mana tsakankanin liman bayanai, masu ilimi ya kamata su tsaya bayanai mutum biyu ko mutum uku. Yalil imama dhawin nuha wal ahlam, haka hadisi cikin Sunan Ibn Majah. Wanda ya kamata ya biyo bayan liman shine ma'abuci hankali da kuma balaga. Ba a sa yaro ƙarami daidai bayan liman, saboda shi liman koyo shi arwala ta walwale, to yana iya jawo wani wanda zai jawo ko miƙo hannu ya tsaye da shi ya jawo sai ya hita, shi ya ka'ida sunna. To in ya jawo wanda ko sabke bai ba, ya muku mi kaga tsaye da shi. Don haka ko da an ce yara sun riga zuwa sahu, to a yi ƙoƙari a sussuka su gehe gehe, amma dai bayan liman ya zama wanda an nama abuci hankali ne da ilimi da balaga. Kenan ba ƙaramin yaro ba, ko ba haka ba jama'a? Mun gane, ba ƙaramin yaro ba. Wa khairu sufufin nisa, mafi alkhairin sahun mata, akhiruha, sahu na ƙarshe. Mafi alkhairin sahun mata su ko mata su zamo sahu na ƙarshe. Wa sharruha awwaluha, mafi sharrin sahun mata su zamo awwaluha, sahu na farko. Da mata sun zamo sahu na farko suna kusa ga wa? Suna kusa ga maza. To suna kusa ga maza kuma sallah tana roshewa. A ƙwarai ko sallah tana roshewa. Don haka mata su tsaya sahu na ina? Sahu na baya na ƙarshe. Su kuma maza su zamo sahu na ina? Sahu na farko. Jama'a mun gane. An ce zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai waɗanda suke lattin sallah, don in za a ruku'i sai su sheko da gudu su yi kabbara su yi ruku'i kusa ga maza, kusa ga mata. Tunda in ka yi latti ina za ka sahu? Baya. Da haka bayan nan da ka yi sahu mace na kusa gare ka. Tun zamanin manzon Allah suka latti sai su yi zaman su, sai an yi kusan ruku'i su sheko da gudu, sai Allah kawo aya wala qad alimna almustaqdimina minkum wala qad alimna almustakhirin. Allah ce wallahi hakika mun san masu zuwa da wuri cikin ku, su taho da wuri su samu sallah. Allah ce kuma mun san waɗannan da ba wallahi ba da wuri suka towa ba, latti suka yi. In sun taho sallah gaba ɗaya, lokacin da suka zuwa sallah lokaci ya riga ya wuce. Don haka ko su samu raka'a ta ɗaya, ko su samu raka'a ta biyu, ko su samu a'a sahu na ƙarshe za su samu, amma wannan sahun da suka samu na ƙarshe suna kusa ga mata. Sai manzo Allah ce shine mahi sharrin tsawo. Kuma hadisin ya nuna mana cewa mata suna zuwa jam'i. Tun daga nan gashi an ce khairu sufufin rijali awwaluha wa akhiruha wa sharru wa khairu sufufin nisa'i akhiruha wa sharruha awwaluha. Kenan wannan ya nuna mana mata suna zuwa sallah. Don haka in sun ce za suna jam'i sallah wadda take da alaka da sallar dare, irin sallar magariba, sallar isha'i da sallar asuba, to wajibi ne a bar mata su taimi su ta yi sallah. Illa dai idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana, to ya kamata a yi ƙoƙari a karfar da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mace ta yi sallah ƙure ɗakin ta ya hilada bisa ga ta yi sallah masallacin manzon Allah.
Ka kusan masallacin manzon Allah yana da wata falala daban. Bayan falalar sallah ciki, akwai falala mai yawa wadda Allah ke basuwa in kai sallah ciki da lada 1000 bisa ga wani masallaci wanda ba wurin ba. Shi kuma masallacin Kaaba da lada 100,000, masallacin Baitul Maqdis da lada 500. Amma duk da haka nan sai manzon Allah ya ce ta yi sallah ƙurya ya hita yi sallah cikin masallaci ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan me yake so ya nuna mana? Ita mace ko shi ana son a ɓoye ta. Shi da da haihuwar mace aka ce a killace ta, aka ce a ɓoye ta, a ruhe ta, kada mutane su gane ta, kada su yi mu'amala da ita, sai idan sun cika sharaɗin su yi mu'amala da ita. Kuma sai ga mace ta zama ballagada, babu tsari. To wannan ba daidai ba ne. Ya kamata mu kula da wannan, mu musamman dai mu da iyayen mata mu yi ƙoƙari mu kula da amana da Allah ya ba mu. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma qala sallaitu ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zata layla faqumtu an yasarihi fa akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi ra'si min wara'i faja'alani an yaminihi, muttafaqun alayh. Hadisi daga Abdullahi dan Abbas, hibru hadhihi al-umma, malamin wannan al'umma. Qala Abdullahi dan Abbas ya ce sallaitu ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zata lailatin, na yi sallah tare da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa wani dare. Da ni sallah tare da manzon Allah wani dare, in ji Abdullahi dan wannan sallah sallar nafila ce. Fa qumtu an yasarihi, sai ni tsaya gehen hagu ne, domin inda kun yin sallah ku biyu da kai da liman da mamu, to liman ana son ya tsaya gehen hagu, amma Abdullahi dan Abbas nan sai ya kuskure sai tsaya gehen hagu, kuma ba shi an liman ba shi an na'ibi, ai shi an mamu. Fa akaza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi ra'asi min wara'i, sai manzo Allah ya riko gashin kaina ta bayana, faja'alani an yaminihi, sai mai shi ne gehen dama. Liman zai tsaya gehen hagu, mamu tsaya gehen na gehen dama. To amma sai shi mamun Abdullahi dan ba sai tsaya gehen hagu, sai manzo Allah ya jawo ta baya ne haka, ya jawo da shi ya mai sai gehen dama, sai manzo Allah ya tsaya gehen hagu. Idan za ku yin jam'i ko biyu, liman ya tsaya gehen hagu, mamu ya tsaya gehen me gehen dama. Akwai ruwaya da ya nuna cewa fa akhadha bi zu'abati, wannan ruwaya Imamu Sheikh Usman bin Fodi cikin Ihya Sunna ya zo da ita cikin Sahih Bukhari, cewa fa akhadha bi zu'abati, annabi sai ya riki tsoro na Abdullahi dan Abbas kenan, tsoro gare gashin yayi yawa hakice shi yake yi, sai ya riki tsoro na ya jimkai manzon Allah da hannunsa mai albarka, ya jimki tsoro na sai ya mai shi ne gehen mi, sai ya mai shi ne gehen dama. Wannan shi ya ka'ida. Shi yasa wanda haga ya tara sura bai aski ba kaka zarge shi. In ma yana kice ta kice ta bai lai bai da ba. Kwarai ku. Baban Abubakar As-Siddiq al-Akbar sunansa Abu Quhafa, shi baban Abubakar. Lokacin da ya zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam yana da gashi ya yawa har ya kice shi. Sahabbai kenan, ga mu ina muke da gashi mu kicewa. Duk da kai dubaru ko na baroro je kasa dai ana ganewa. Allah ya samu dace. An gane ko? To wannan hadisi Imam Bukhari, Imam Muslim ya rubuta. Wannan kaga ya nuna mana sa kamar tarbiyyar sahabbai ko? Abdullahi da Abbas an ce ya zo wajen ita Maimuna yan mama ta yi, sai kwana ya ɗauke su, to sai dare yayi manzo Allah sa sama ta yi yin jam'i ba da sallah, sai Abdullahi dan Abbas ya ga annabi ya kwance salka yayi arwala, shi ma sai je kwance salka yayi arwala, sai ga manzo Allah ya kabbata sallah, fa salla dawilataini dawilataini dawilataini, yayi sallah dogaye biyu dogaye biyu dogaye, sai shi ma zo bihi sallah. To shine ke ba mu labarin abin da ya faru a wannan sallah, sallar nafila. Dan kai ma ka yi ƙoƙari in dare ka tada iyalinka ku tashi ku yi sallah. Ina ganin ne kamata mu tsaya sai mu ɗan yi bayani akan waɗanga kwanaki guda 10 don yanzu mu ba da hutu sai bayan sallah. Waɗannan kwanaki guda 10 da muke da cikin su yanzu kusan mun yi biyu, su ne mafi alkhairin kwanaki in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi cewa ma min ayyam al'amalu salih ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Ba wasu kwanakin da aiki na ƙwarai ya soyuwa zuwa ga Allah na irin waɗannan kwanaki, ya'ani al-ashru zulhijja, ana nufin kwana 10 na watan zulhajji. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ba wata ranar da Allah ya yanta bayi, ya yi gafarta ma jama'a, ya yi baje kolin rahama, ya yi yahi ma al'umma daga zunubansu irin waɗannan kwanaki, irin waɗannan watan, irin waɗannan kwanaki kwana guda 10. Ana son aikin alkhairi cikin waɗannan kwanaki, ana son a yawaita azumma, in son samu na duka azumce su har kwana 10 har daren sallah, kwana 9 kenan daren sallah, yana da lada sosai, yana da falala, tunda ba aikin da ya soyuwa zuwa ga Allah. Har wani sahabi ya ce manzo Allah hatta da jihadi, jihadi matsayin jihadi shi ma bai kai aiki ba mai daraja mai lada irin ibada cikin wannan kwanaki. Manzo Allah ce hatta jihadi, har jihadi ba abin da ya kai kai ibada cikin wannan kwanaki wanda Allah ya so. Jama'a ga muna muna jiwa, duk ibada da za ka yi cikin shekarun duniya har ai tashin alkiyama, ka yi ibada cikin kwanakin ga guda 7 da suka rage zuwa 8, babu aikin da ya kai shi lada. Manzo Allah ce sai jihadi Illa jihad, hadda jihadi babu wanda ya kai shi, sai rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi wa lam yarji bi shay, sai mutumin da ya hita da dukiyarsa da kansa bai dawo da komi ba. To shi dai da a kwatanta ladar da zaka samu irin in kai ibada cikin wannan kwanaki ga wanda ya aikin, ga wanda ya jihadi. Da haka mu kula da wannan. Abu na biyu, a waɗanga kwanaki guda 10 manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya rantsuwa da su. Wal fajr wa layalin ashr. Allah yana rantsuwa da alfijir, sannan yana rantsuwa da wasu darrai guda 10. Ibn Kasir da Imam Ibn Jarir Tabari da Imam Al-Qurtubi duk sun tayi da cewa layalin ashr ana nufin ashru Dhulhijja, kwana 10 na watan Zulhajji. Waɗannan kwanaki guda 10 na watan Zulhajji, duk abin da Allah ya rantsuwa da shi, inji Ibn Al-Qayyim Al-Jauzi, ya ce yana nuna abin yana da girma. To Allah da gashi da girma, gashi ya rantsuwa da abu mai girma, don ya nuna mana muhimmancin ibada cikin waɗannan kwanaki. Ka yi ƙoƙari ka sauke Alƙur'ani, ya kai bawon Allah, a cikin waɗannan kwanaki guda 10. Ya kai bawon Allah, ka yi ƙoƙari ka azumce su. Idan abin ya buwaya baka samu yansu ba, to kakka yadda ka bayyan azumin watan azumin Arfa, raddaren sallah, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi game da su, sai ce ina wa Allah zato lalle azumin daren sallar layya yukaffiru sanatal madiya wal baqiya, shina karkare zunubi na shekarar da ta wuce da shekarar da ta yi. Da kayi azumi raddaren sallar ga, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk laihin da kawa Allah, babba wanda ka sani da wanda baka sani ba, da ƙaramin zunubi da babban zunubi, da wanda kai koye da wanda kai bayyane, da wanda kai da gangan da wanda kai akan kuskure, Allah ya yahe ma zunubin shekara 2, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Azumi daren sallah ra Arfa. Manzon Allah sai sama ya ce ba wata ranar da shaidan ya shiga damuwa da bakin ciki da shiga takura da shiga yanayi irin ran Arfa, domin ran Arfa na Allah zai karabowa a saman al'arshi ya kusanto mala'iku, yubahi bihimul mala'ika, da Allah da mala'iku sai ya alfahari da su, ya ce mala'iku ku dibi al'umma ga hoton ga hilin Arfa, sun zo da gashi ya mutsace, sun zo da kura, wasu sun zo ƙasa, wasu sun zo su wuri mai nisa suka zo na wajen ibada. Wai a tambayin min waɗancan jama'a da suka yi da'ira suna roƙona, wai ma za a rada haula, waɗancan ni suke so, ni an buƙatar su, ni suka taho amsa, ni suke so in ba su. Sai Allah ce to ko sun waɗi ko ba su waɗi ba, ni mala'iku ku shaida ko tabbatar da ku a shaidu, ni Allah na gafarta ma duk wanda a hilin Arfa. Shi ne sa manzo Allah sai ya ce alhajjul mabruru laysa lahu aljaza'u illa aljanna. Aikin hajjin da ya kuɓuta daga sabo to bai da sakamako ga wanda ya kare sai aljanna. Na haka ni gani in ka bani miliyan 5 ka ta aikin hajji, ko miliyan 10 ko miliyan 20, ina ganin ai ba su sai ma aljanna. Don hadisi ya nuna sil'atullahi al-ghaliya, haji Allah tsada gare ta, sil'atullahi hiya aljanna, haji Allah ita ce aljanna. To tunda ko aljanna tana da tsada, ina ganin nan yanzu an ce kuma in ka tahi kai ibada a wannan wuri, duk zunubin da kai Allah ya yi ma, ina ganin ai bai ta yi tsada ba don ka ba da kuɗi kat, illa dai talauci. Ni ma na wancan da bai jan Hausa ce talauci. Abu na uku, a cikin wannan kwanaki ana buƙatar a yawaita ambaton Allah, a yawaita tasbihi, a yawaita takbiri, a yawaita tahmidi. Mahi abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗi da shi da annabawan da suka gabata shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Duk askar din da zaka yi wanga ya yawan maimaituwa cikin ka, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamd. Haka aka sun a yawaita subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, ayi ta ambaton la haula wala quwwata illa billah. Askar ake so. Allah ya ce wasqurullaha fi ayyamin ma'adudat, ku ambaci Allah, ku yi zikirin Allah a cikin wasu kwanaki lisahahu. Malamai suka ce ayyamin ma'adudat shine ran sallah da wansa hakin sallah da wansa hakin wansa hakin sallah, ranar rabon hanji da ranar rabon awazu da ranar rabon langabu. Ka san mu al'adar gare ka kai abba, kowane muna da lokacin da muke abubuwan. Za ga mutum ya zo ya yanke ragunoni, amma ga ɗaya can suna taron mai, ruwan mai, suna da kwaɗan naman, amma hanji za a ɗan ba su su ɗan lasa, sai ya ce ku dai sai an jima, ku dai Allah, sai ce can taron mai. Kaga an ci amana. Domin manuwar layya, manzon Allah ya ce ayyamu tashriki ayyamu aklin wa shurbin wa zikrillahi azza wa jal. Kwanakin layya kwana uku, rasalla da wansa hake da wansa hake, sai ce kwanakin cin nama na da shan abin sha mai daɗi, sai ce da zikirin Allah. Don haka rasalla abin da ake so a soya nama, a tara yara, a so musu maltina su zazzauna. In suka zazzauna, kwaɗo ku tsoka ya yi lagum-lagum da ita, ya bulbula mata miliyan don ta narke can, sai ya ce Allahu akbar, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Don an ce wannan yini yini ne na zikiri da cin nama. Manzo Allah duk abin da kai ba shi ba ka saba Allah. Ayyamu tashriki ayyamu aklin, haka annabi ya faɗi wa kwanakin layya kwanaki ne na cin nama wa shurbin da shan mirinda ko maltina, sai ce wa zikrillahi azza wajal.
Ko hura in ɗan Najeriya, akwai ɗan Najeriya. Don haka hura tana da hikima, duk wani lungu ta san inda take maganin yunwa. Don haka ya ku bayan Allah, kuwa mutane walwala, ku buɗe musu dama su ci nama, su twale lebu, ko da zawo suka yi su yi, sunna ne. Sunna ne a ci nama. Wanda na kana dariya. Sunna ne. Abu na huɗu wanda ake buƙata shine zuwa idi. A ranar idi malamai suka ce hatta da mata ana son su ta yi idi. A ranar idi ana son mata su ta yi. Hamma Ummu Adiya take cewa manzo sallallahu sama ya umarce mu mace da matan aure da balagaggu da wanda suka kusanci balaga da matan kulle su ta yi idi. Sai ce wa amara lihuyyadul musalla, kai hatta da mata masu haila su ta yi masallacin idi. Sai ce amma su mata masu haila ba za su yi sallah ba, sai dai ya shahadina alkhaira wa da'awatul muslimina, su shaidi alkhairi, su shaidi addu'an musulmi, sai su ware wani wuri. Idan an kare aka zo aka yi huɗuba, duk alherin da Allah ke ba wanda ya je idi su ma za a ba su. Saboda mi? Saboda sun zo. Don haka zuwa idi ga jilbab, ɗaya mu bata da jallabiya wadda za ta sawa, sai manzo Allah ce lital libasaha ukhtuha min jilbabiha, ɗan uwata wadda adanta jallabiya ta ara mata jallabiya wala, don mata zuwa idi gare su wajibi ne. Don haka kada ka ƙunshi matarka cikin gida ta tuka tuwo amma ba ta zuwa idi. Ai ta tuka ma tuwon, amma da in lokacin idi yayi ko tahi, ko ta yi tare, ko ka bari ta tahi domin ta samu wannan alkhairi da kuma addu'a musulmi kamar da manzo Allah ya ayyana cikin hadisi. A zo da yara, a zo da mata maza, a zo da mata, kowa a kwashe a roye gida a ban ma Allah ta yi idi. Don can aka amsa certificate ɗin aikin shekara guda. Daga idin an ka kare ana dawowa watan na karewa sai sabuwar shekara. Aikin aka tattarawa wuri guda sai a kai ma Allah, sai Allah madaukakin sarki ya sa a rubuta sai wannan shekara. To in an ka tai kai ka to ina matarka? Macuci ka yaudara wallahi malam, kuma za ka sha kashi. Kuma abin da mutane ba su ganewa, in an zo alkiyama haka shiga aljanna wa tare da matarka za ka shiga. To in kana buƙatar kai alheri, to kai ƙoƙari ka sadar alheri nan da kai da zuriyarka. Abu na gaba wanda ake buƙata a ranar sallah, ana son a sa yara su yi murna, a sa su cikin nishadi, a sa su cikin wara'a, a sa su cikin walwala. Manzon Allah sai sama habba da dama yayi an yi kiɗi gida ne a ranar Idi. Abubakar ya ce musu a mazamiru shaitan fi baiti Rasulullah, turun shaitan gidan manzon Allah, manzon Allah da awa kiɗi. Sai manzon Allah ya ce Abubakar da'ahuma, ƙyale su. Abubakar hita batun su matan ga. Inna likulli qaumin idun wa hadha iduna. Kowace jama'a suna da ranar murna, mu ko ita an ranar murna mu ba su can su wasu wasu ne mata su yi ta baitukan su, su yi ta kiɗin su. Don haka ana zuwa duk inda ya kamata a yara su yi lilo, yara su yi wasa, a je wajen hilin su kuɗa, duk a gani duk ya halatta ka kwashi ɗiyanka duka da su. Wannan ya halatta saboda ranar murna ne, ranar farin ciki. Manzo Allah ya ce mana ya ba mu rana biyu, ranar da za mu murna shine ranar da ranar idin sallah karama da ranar idin sallah layya. Muna addu'a Allah ka sa rayuwar mu ta kai abin da muka karanta cikin wannan shekara na wannan karatu, Allah ka sa masa albarka. Mai gidanmu da Allah ya wa rasuwa, Allah ka yi mai rahama, Allah ka haska kabarinsa, Allah ka sa aljanna firdausi ita ce makomarsa da mu da shi gaba ɗaya. Ayyukan da ya aikata na alkhairi, Allah ka ƙara haska kabari ne, ka lilwantar da kabarinsa, Allah ka sa shi aljanna mahi ɗaukaka cikin aljannatai. Mu ma Allah ka gafarta mana kurakuran mu, Allah ka amshi ibadodin mu, ka shirye da mu, ka shirye da abin da ka ba mu, ka karɓi ibadodin mu, ka gafarta mana zunuban mu. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.